Askar Multimedia Kano.
Atafa Goje.
Atafa, Atafa, Atafa.
Atafa Goje. Atafa Goje. Ga Atafa Goje. Atafa bawan Allah ka zama bango sai haƙuri. Atafa Goje. Atafa Goje. Ga Atafa Goje. Atafa bawan Allah ka zama bango sai haƙuri.
Wani lokaci mai tsayi, shekaru aru-aru, ƙarni bayan ƙarni, an yi wani jarumi da ya fita yawon duniya don neman labarin jarumtar mahaifinsa. Sunan jarumin Atafa. Shirin Atafa Goje shiri ne da zai dinga zuwan maku duk bayan sati a YouTube channel na Askar Multimedia Kano. Shirin Atafa Goje shiri ne da ya ƙunshi abubuwan abun al'ajabi, ban tsoro, tausayi, tare da tunatarwa kan rayuwar addinin Musulunci. Ku biyo mu don kashe kwarkwatar idanuwanku kan yadda wannan jarumi ya fafata da tawagar aljanu, tawagar mayaƙa ta mutane da sauransu. Ku sha kallo lafiya. Atafa Goje.
Baba, Wai ya za a yi ne mu samu tsohon nan ne domin mu samu labarin jaruman nan?
Aka yi ne.
Ya kamata fa a ce fa dan ni har na fara jiyo cewa ina fa ɗaya daga cikin jaruman nan fa.
Baba, ko mu ci gaba da tafiya za mu same shi insha Allah. Ka san duk inda muka sa gaba ya mun samu, ba mu taɓa rashin nasara ba.
Kuma fa haka ne baba.
Kai ka sani ai.
Mu sa shi kawai.
Wannan gaskiya ne.
Kai, wannan ai Atafa ne ai.
Shi ne ai. Atafa, Atafa, Atafa.
Atafa.
Ya mutu.
Ɗauke shi mu je da shi kawai. Baba, to wai shin wannan me ya same shi ne? Dukansa aka yi ne? Ko kuma rashin lafiya ce ne?
A in dukansa aka sai mun ɗaukansa. A ina ga rashin lafiya ce, kuma ya kamata a je cikin jejin nan a samo mai magani.
To, shikenan. Ne haka ne, kai ka zauna a nan ɗin. Ni bari na je na nemo masa magani.
To ni bari in zauna a nan, kai sai ka je ka samo mai magani.
Ni bari na je. To baba, baƙi ne mu daga garin Gundi. Mun sha hanya sosai yanda har muka haɗu da wannan bawan Allah wanda muka same shi a kwance magashiyan yana neman taimako, muka taho da shi. Sai da muka yi masa ɗan tsaɗuba irin tamu tukunna, sannan ya samu ya dawo hayyacinsa. Muka ƙara sunan gare ka. Ga tarin hatsarurruka da muka tara.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Mun sha gwagwarmaya sosai, kuma duk akan hanyar mu ta zuwa domin mu samu labarin jaruman da suka gabata.
To, wannan yaro na gano fuska, na gano yanayi. Mahaifinsa shi ma jarumi ne, na gasken gaske. Kuma amma akwai tarihi da zan ba ku na garin Gombe. Tarihi ne mai mahimmanci mai ƙarfi, amma kuma ina so ku yi haƙuri. Na ba ku nan da wata guda, wata guda ku dawo zan ɗebo wani abu daga cikin labari na tarihin garin Gombe da kuma tarihin jaruman da suke garin Gombe. Zan gaya muku. Amma ku taho da shiri, gagarumin shiri, idan za ku zo cikin wannan dajin na Gombe. Allah ne ma yi da kwananku a gaba. Amma irin muggan gaggan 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 kurmin namun da suke cikin jejin nan da kuma manya-manyan aljanun da suke cikin jejin nan. Ai ba kaɗan ba ne. Ai daga kallo ma na fuskanci cewa wannan abokin namu aljanu sun taɓa shi. Da tuni sai dai ku ku zo, amma shi ba labarinsa.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
To yanzu zan ba ku labari na jaruman garin Gumtse. Amma ina so ku yi haƙuri, ku je nan da wata guda, ku dawo. Idan kun dawo zan ɗebi wani abu daga ciki in gaya muku. Kuna jina ko?
Muna jin ka baba.
Eh, ku yi haƙuri ku je.
Muna jin ka baba. Shikenan baba.
Kuma idan za ku ji, za ku tafi, zan ba ku wani laƙani da za ku ringa jansa. Wanda na gaya muku shi. Kun gane ko?
Mun gane baba. Allah ce
Ta ƙunduma ƙundum. Ta ƙunduma ƙundum.
Ta ƙunduma ƙundum.
Yawwa, shi ne za ku ringa ja. Idan kun ja kuma sai ku ce sululu sulum.
Sululu sulum.
Yawwa, shi kenan. In nauka zo lafiya, haka za ku koma gida lafiya.
Godiya muke baba.
Godiya muke baba.
Yawwa, yawwa.
Godiya muke.
Godiya muke yi.
Allah ya taimaka.
Godiya muke baba.
Wala ji ko Delu? Kande.
Muna jin ka mai.
Shi yasa nake son ku ringa zuwa idan ne baƙi ku ringa raƙuwa da su kuna jin irin tarihin da ake faɗa. Don ku ne yara manyan gobe. Su ma ɗin a matsayinsu na yara manyan gobe ne. Ku saurari irin bayanin da ake yi don kuma ɗin ku ƙaru. Tunda kun ga kuma yanzu nan matasa ne manyan gobe. Ku je ku daka wannan magunguna. Kun ji ko? Yawwa. Yawwa, ni ma zan koma jeji. Zan ɗebo wasu magunguna. Eh.
Kai, kai. Ni fa na gaji. Anya ba gida za mu koma ba kuwa?
Mu koma gida kuma? Ai tun da muka fito sai mun je, wani mu koma gida.
Kun matsala ku mutanen ƙauye, ku kun fi saba rayuwar ƙauye. Ni gaskiya na gaji wallahi, gida za mu koma.
Ba inda za mu je, kawai sai mun kai.
Kaga malam, ka tashi mu koma gida.
Dan da dakata, dakata. Wani motsi nake ji. Zauna na duba, zauna na duba.
Barka da baba.
Barkan ku dai.
Ya gajiya?
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Madalla.
Ko da yake na gane wasu fuskokin a gare ku, wasu kuma ban gane ba.
Haka ne baba. Kamar yadda ka alkawarta mana baba, wata guda mu dawo. So a can da akwai zaratan jarumai waɗanda suke suma irin masu son su ji labarin zaratan da suka gabata. To shine da za mu dawo muka ɗebo su muka taho gabaki ɗaya muka zo domin su ma kunnensu ya jiya musu labarin wa'annan magabatan jarumai.
Wato su ne wa'annan baƙin fuska kenan.
Kwarai da gaske baba.
To, kun je gida lafiya ko?
Ya lau.
Ya mutanen garin Gumtse?
Alhamdulillah.
Duk jama'a suna nan lafiya?
Lafiya lau suke baba.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
To daman ne muku alƙawarin cewar wata guda ku dawo. Kuma gashi Allah da ikonsa watan ya cika.
Haka yake.
Kuma kun dawo. To yanzu zan ba ku labari kaɗan daga cikin abin da ne muku alƙawari.
Allah ya ja kwana. Allah ya ja kwana.
Eh, dama an ce kyan faɗa cikawa.
Haka yake wannan baba.
To kuma Allah da ikonsa Allah ya ba mu ikon da yawa ran. Saboda haka yanzu zan ba ku labari kaɗan daga ciki. Wata rana.
Atafa Goje. Atafa Goje.